Yawa wannan sirrin shine kafin a yi maka, ka tabbatar ka samu malami wanda ya san ilimin taurari, ya ma hisabi, ya ma bincike akan taurarinka. Shin ba ka da jifa a jikinka? Ba sharrin iska ko mayu? Ba ka da sharrin binne-binne da aka yi ma da wani ƙulle-ƙulle na duk sai an dakatar da lamarinka? Ba ka da wani makaru? Ba ka da wani lalacewan harkoki a ɓata ma kasuwarka kai ta samun kuɗi, kuɗin ba sa zama? In ka tabbatar ba ka da wa'innan, to sai ka aikata wannan sirri nawa insha Allah. Idan akwai kuwa, to ka bari tsaf sai an ma wannan ibdali, ka warware duk jikinka ba wannan, to sai a ɗora ma wannan sirri insha Allahu za ka yi mamaki. Saukan Alƙur'ani ake yi. Ɗan uwa, za ka sa ne, za ka samu malamai guda 60 su zauna. Saukan Alƙur'ani guda so shida ake yi, sauka shida. Da aya za su haɗu, za su sa fararen kaya. Za a ɗinka fararen kaya. Duk aya za a karanta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa alihi wa ashabihi. Iya nan sai a wuce ayan gaba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi, sai a wuce ayan gaba. Haka za a yi karatun, haka za a yi saukan. Idan an kammala, za a yi sauka uku a rana ɗaya. Ƙwarai da gaske za a yi sauka uku a rana ɗaya. Idan aka kammala wannan sauka guda uku a ranar farko, za a yanka farin rago. In aka yanka farin rago, za a yi sadaka da shi gaba ɗaya, ba sai an dafa ba, ɗanyen shi za a raba sadaka. Kai da ƙafa a samu farin ƙyalle a ɗaure, a haƙa rami a binne, shi kenan. Sai zama na biyu, za a ƙara yin wannan saukar. Za a ƙara karanta wannan Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahabi da aya. In aka kammala shi ma sai a yanka farar tinkiya. Ita ma ba za a dafa ban, aka yanka ɗanyenta za a haɗa. Aka yi ma, za a haɗa a je a rufe kai abun ne kamar yadda aka binne wancan. An fahimta? To kaga an samu sauka shida kenan cif. To sai ka zo kuma a dafa farar waina. Farar waina, wainar shinkafa, mu a Najeriya wainar shinkafa muke cewa kenan. Sai a soya ta da yawa, sai a samu zuma a saka mata, sai a dinga raba ma mutane. Wannan zuwan da ake ana ta karɓa, mutane da yawa su dinga zuwa suna karɓa. To wallahi idan ka fara ganin jama'a a kasuwarka sai ka yi mamaki. Jama'a in ana ma alƙawari baya cika, za a dinga cika ma. Idan kana harka, kana ƙulla harka, kana ganin harkar baya tafiya, ba ka samun yadda kake so, to zai daina. Duk abin da ka sa a gaba za ka cimma shi. In dai jama'a ne, za a samu jama'a insha Allah. Za a yi mamakin yadda za a samu mutane. Da yan uwa, wannan sirri na yi shi, na ba da an yi, na yi shi ni kaina, sannan na mutane sun ba da an masu. Mutane da yawa sun kira ni daga ƙasashe daban-daban kamar Abuja, Cote d'Ivoire kenan, Nijar, ina ne, duk sun zo sun ba ni kuɗinsu, na yi masu wannan, sai dai godiya suke. To 'yan uwa, ka samu malamin da zai maka wannan aiki, zai taimaka ma kasuwarka, zai taimaka ma rayuwarka. Ba ruwanka da wani aikin tasrifi. Wani aikin tasrifi da zaka ji ana faɗa, aikin tasrif, tasrif ba tasrif ɗin ne bayi da kyau ba, akwai tasrif mai kyau, amma akwai wanda ƙarya ne, za su yaudare ka ne su karɓi kuɗinka su ci, kuma Allah ba zai bari ba. Wannan ba tasrif ba ne. Da ya karɓi kuɗinka ba zai ƙara magana da kai a WhatsApp ba, to kana wani ƙasa. Sannan akwai masu tambaya na, ina ƙasa kaza, sai na zo za a yi min wannan aikin. A'a, za a lissafa ma abin da za ka kashe a wannan aiki in dai kana buƙata. In ka ba da wannan aiki za a yi maka shi insha Allah. Idan aka yi maka shi, ka jira ka ga yadda buƙatar ka za ta biya. In dai ka samu malami na gaskiya ka ba shi wannan kuɗi, in dai zai maka tsakani ga Allah, wallahi sai ka ga mamakin yadda za ka ɗaukaka akan abin da ka sa a gaba. Alfarman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. 'Yan uwa, a riƙe wannan, yana da matuƙar muhimmanci.
A yi ƙoƙari a jarraba, a yi ƙoƙari a yi. Salamu alaikum.